Ba zancen raba jam'iyya, kuma duk wanda ka ji yana cewa a zo a Abdullahi Abbas ya zo ya maimaita ko kuma jam'iyya, dama sabo ne zuwa ya same mu mun gama gino tafiyar mu, bai san daga ina muke ba, bai san kuma ina muke son zuwa ba. Saboda haka an yi tafiya kala-kala, mun yi abubuwa kala-kala, ɗan adam tare yake bai cika goma ba, babu dalilin da za a ce mutum ya yi mulki bai yi kuskure ba. Saboda haka idan ma mun yi kuskuren yanzu muna so mu gyara, kuma a rarrashi 'yan jam'iyya, kuma shi jagora ne a cikin wannan tafiya.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba, idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Bashir Ɗan Tsoho Speaking, wanda jama'a suka fi sani da suna Japanese, jagoran matasa kuma tsohon mai taimakawa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje hawa biyu a jihar Kano.
To Japanese, me ke tafa da kai wannan fili a yau?
To alhamdulillah, masha Allah, yau zuwa ne kira ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, saboda kiraye-kirayen da jama'a suke yi akan cewar ya fito ya ci gaba da shugabancin jam'iyya a jihar Kano na APC. Ni ina ganin wannan ba shawara bace da ya kamata duk mutumin da yake son Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki jagoran fita kunya ya bashi wannan shawarar. Kuma ba mutum ne da yake son ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano ba. Saboda Abdullahi Abbas me yake da buƙata a jihar Kano? Mutumin da ya riƙe jam'iyya hawa biyu shekara 8, aka yi zaɓe tun daga kan ɗan majalisar jiha ya cinye na Kano, ya cinye ciyamomi, ya cinye sanatoci, ya cinye gwamna, ya rantsar da kowa a jihar Kano. To kuma me jama'a suke so ya zo ya mata? Duk gudunmawar da Abdullahi Abbas zai ba wa jam'iyyar APC ya ba ta fiye da tunanin waɗanda suke kira ya zo ya ci gaba da mulki. Saboda haka ni ina ganin Abdullahi Abbas ya ce ya maimaita wannan kujerar kuskure ne ga masoya nasa na kansa da kuma masoya na jam'iyyar APC a jihar Kano.
Amma kada wani ce wannan ya biyo bayan naka ku da ƙasa da Kwankwasiya suka yi a wannan zaɓe da ya gabata ne.
To ai Kwankwason ma idan ka tana cewa Dokta mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano ɗan sarki jikan sarki, ai shine goshin jirgi a tafiyar tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba ga da babu irin su babu mu a cikin tafiyar ba ga yanda muka yi musu har sai lokacin da suka zo suka yi amfani da ƙuri'un bogi suka ci zaɓe a jihar Kano. Ni ina ganin cewa duk mutumin da ya ce Abdullahi Abbas ya zo ya maimaita wannan kujerar ya yi kuskure, ai maimaita aji sai da kiki. Shi ku Abdullahi Abbas ya kamata yanzu ya zo mu saka shi a gaba saboda ya ba wa wasu dama su zo su riƙe jam'iyya. Duk shugaban jam'iyyar da yake a jihar Kano a cikin shugabannin jam'iyyu suna koyi da mai Abdullahi Abbas yake iya yi kuma mai Abdullahi Abbas ya yi. Saboda haka ya taka rawar da ya kamata ya taka, ya kuma fito da mutunci da martaba na wannan kujera, ya kuma huce gaba an tattaimaki shugabanni na jam'iyya local government 44 a jihar Kano da sakatarorinta da youth leader da 'yan jam'iyya. Saboda haka me ake da buƙata kuma Abdullahi Abbas ya zo yi?
Yanzu idan Abdullahi Abbas bai shiga da shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano ba, me kenan kuke so ya fito ya kasancewar ana ganin nan ne fi dacewa da shi duba da nasarar da kuka yi har sau biyu a baya ta dalilinsa?
Kafin wannan, yanda Alhaji Abdullahi Abbas ya zama mai naɗa gwamna a jihar Kano, ya zama mai naɗa ciyamomi da 'yan majalisu da rantsar da su a jihar Kano, ya kamata ya bi hanyar da zai zama mai naɗa sabon shugaban jam'iyya a jihar Kano, saboda shine tarihin kawai da bai ajiye ba.
Ai wannan kuna da jagora Ganduje, baka gani wannan ma ba layinsa bane?
Layinsa ne, saboda ɗan siyasa ne da ya san al'umma, al'umma suka san shi, ya kuma san mutane da muka yi gwagwarmaya da su shekara da shekaru, waɗanda an saka su a gaba ba za a ji kunya ba. Ni ina ganin tarihin da ya kamata ya zo ya ajiye kenan.
Amma a wannan kakar zaɓe da ta wuce ta 2023 ga yadda kuka kaya, idan babu shi 2027 ya za ku cika kenan?
Ai ba babu shi bane, yana cikin jam'iyya. Duk gudunmawar da zai bata zai bata, yana bata a ƙaramar hukuma, muna ƙaramar hukuma ɗaya, mazaɓan mu ma ɗaya, yana ciranci ne ina ɗiso, a mazaɓa ɗaya muke. Saboda haka duk mutumin da yake fitowa zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale ya san waye Abdullahi Abbas. Saboda haka ni ina ba Abdullahi Abbas shawara cewar ya haƙura Da wannan shugabanci na jam'iyya ya fito, ga kujeru nan, ga sanata nan, dama ya gwada ta a baya.
Amma kada wannan fa kalamai naka ya zama wata hanya ta raba kan 'ya'yan jam'iyyar ta ku, kasancewar wasu na kiraye-kirayen ya zo ya ɗora ya ƙara yi, kai kuma kana ba da shawarar ya haƙura ya wani layin daban. Baka gani wata hanya ce ta a raba kan 'yan jam'iyyar ta kamar yadda yanzu ake zargi gida biyu ce?
Jam'iyyar gida ɗaya ce a jihar Kano, APC. Ba mu da wani gida daban-daban. Duk mutumin da yake cikin jam'iyyar APC a gida ɗaya yake. Jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya a jihar Kano Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Saboda haka ba zancen raba jam'iyya. Kuma duk wanda ka ji yana cewa a zo a Abdullahi Abbas ya zo ya maimaita ko kuma jam'iyya, dama sabo ne zuwa ya same mu mun gama gino tafiyar mu, bai san daga ina muke ba, bai san kuma ina muke son zuwa ba. Saboda haka an yi tafiya kala-kala, mun yi abubuwa kala-kala. Ɗan adam tare yake, bai cika goma ba. Babu dalilin da za a ce mutum ya yi mulki bai yi kuskure ba. Saboda haka idan ma mun yi kuskuren, yanzu muna so mu gyara kuma a rarrashi 'yan jam'iyya. Kuma shi jagora ne a cikin wannan tafiya, na me zai ce sai lalle ya zo ya ci gaba da
Ganin yadda sanatan Kano ta Arewa Barau ya taso da zafin saurin ciyar da wannan jam'iyya ta ku gaba kamar yadda wasu ke gani, baka gani wannan a wata hanya ce da take nuna cewar shi kuke so nan gaba ya ci gaba da jagorancin jam'iyyar jihar Kano?
Yanda mai girma DSP Barau Jibrin ya zo yake ba da gudunmawa, ya nuna maka cewar Barau ɗan jam'iyya ne cikakke. Dama tun da muke a Kano ba mu taɓa yin ɗan majalisar tarayya mai nagartar Barau Jibrin ba tun daga PDP. Kuma haka yau gashi mun zo mun yi sanata, ba mu taɓa yin sanata irin Dr. Barau Jibrin ba. Saboda haka wannan ya nuna maka cewa Barau ɗan siyasa ne, kamar yadda Abdullahi Abbas yake ɗan siyasa tun daga from the grassroots, daga ƙasa. Saboda haka idan mun zo mun saka 'yan siyasa a gaba, ba za mu ji kunya ba. Dama kunyar da muke ji da matsalolin da muke samu mu 'yan siyasa na saka mutane waɗanda ba 'yan siyasa ba, ba su san siyasa ba. Ita kuma siyasa baƙon gari ce, zuwa sai da kwatance. Shi ɗan siyasa burinsa a ce ya yi abin alheri, burinsa a ce ya gina abin alheri. In ka ɗauki siyasa ga baki ɗayanta, kyautatawa rayuwa ce. Saboda haka Abdullahi Abbas ya taso daga wannan gida don taimakon al'umma. Saboda haka idan ka kalli role ɗin da ya buga, Abdullahi Abbas ya cancanci kowace irin kujera a bashi.
Amma wani zai ce wannan kalaman naka suna nuni da cewar kamar ya gaza muku ne ta wani ɓangaren.
Ta ina zai gaza?
Me ya rami?
Ta ina zai gaza? Ya ciyaman ɗin da ya zama zakaran gwajin dafi, ya ciyaman ɗin da kowace jam'iyya a jihar Kano babu nagartaccen shugaban jam'iyya irinsa, ya kuma taka rawar an gani. Ayin a ƙasashen waje ne ma yanda ya taka waccan rawar ya ci zaɓuɓɓuka tun daga kan kansila har ya rantsar da shugaban ƙasa. Ai muka zo muka yi wannan faɗo, shi da kansa ma zai ce a ɗauko wani a zo a saka, ba ma sai al'umma sun ce kaza ba. To mu nagartarsa muka gani da kuma soyayyarsa da kuma san jam'iyyar da muke yi, saboda duk garin nan ba mutumin da muke so fiye da jam'iyyar mu ta APC.
Menene saƙon ka da ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe ga Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki da kuma masoyansa da suke a jihar Kano da kuma masoyan jam'iyyar APC a jihar Kano, da su yi haƙuri. Jam'iyyar APC ƙwaya ɗaya ce, ba mu da wani gida, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Yanda muka ɗauki alamar mu ta tsintsiya, to haka muke, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ba mu da jagoran da ya huce Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ba mu da shugaban jam'iyya da ya huce mai girma Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Saboda haka yanzu lokaci ya zo, gaba ta zo da ya kamata ɗan sarki ya yi tunani ya goyi bayan wasu 'yan takarkari 'yan siyasa waɗanda suka fito, ga sanan sun fito mana. Kuma ba zai rasa wanda yake so a ciki ba, wanda jam'iyya take so, wanda aka ga al'umma hankalinsu ya kwanta da shi. Mu ba mu da burin da ya wuce illa mu ci zaɓe. Waɗannan mutanen da suka zo suna mulki, waɗanda ba su ma san daga ina ake ba, ba su san ma ina za a yau, ga mulkin sun karɓa ya dabarbarce musu, sun ma rasa me za su yi a garin. Saboda haka ni ina ganin Abdullahi Abbas ya zama jagoran da zai aje tarihi yanda ya rantsar da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, yau kuma ya zo ya samo shugaban jam'iyya ɗan siyasa nagartacce a saka shi a gaba ya ci zaɓe. Mu fatan mu kenan a jihar Kano.